Ba su ma san wannan ba, ba sa ma yi, sai haɗari ya faru ka ga wannan yana kallon wannan, ana ibin mutane da ƙyar. Annabi fa yake addu'a, Allah fa ya kare shi, amma yana koyar da mu ne domin shiga kariyar Ubangiji. Allahumma, ya Ubangiji, nas'aluka, ina roƙonka, fi hadha safar, a cikin wannan tafiya, birrun wa taqwa, ka bani tsoron Allah, Allah ka bani kuma biyayya a cikin wannan. Hawwin alaina safarina haza, Allah ka naɗo min wannan tafiya. Allahumma anta sahibu fi safari, Allah kai ne abokin tafiya na. Idan wata mota ta cika, shin bus ne katuwa za ta yi, abba ne za ta yi Lagos, sai a sa sojoji ko 'yan sanda riƙe da bindiga su zama su ne masu rakiya. To kai sai ka ce ba 'yan sanda, ba soja, babu ɗan rakiya, Allah kai ne ɗan rakiya na. Shine anta sahibu fi safari, Allah kai ne abokin tafiya na, ko kai ne abokina a cikin wannan tafiya. Wal khalifatu fil ahli, gidana kuma Allah na bari a hannunka. Ka san abin da zai faru bayan ka, ko gobara ta tashi, ko barayi su shigo, ko mugaye su zo. Anta sahibu fi safari wal khalifatu fil ahli. Allahumma inna na'udhu bika min wa'atha'i safar, Allah ina nema ka tsare ni daga haɗarin tafiya, shine wa'atha, wahala, damuwa, ka tsare ni da shi. Wasa isaf ka abatal manzari, da mummunan gani, irin 'yan kwanta-kwanta ɗin nan ko irin 'yan daji ɗin nan, ka fito kawai ka gudu ma a harbe motanka ko a harbe direbanka, dole a tsaya a ebi waɗansu a yi jeji, ku yi awa 6 kuna tafiya. Shine ka abatal manzar kenan, mummunan gani. Allah kar ka haɗa mu da su, in sun fito Allah kar mu fita, Allah in mun fito kar su fito, Allah ka saba mu da su. Annabi tunin ya koyar da irin wannan addu'a, amma mutane ba sa neman addu'a, ko ma sun yi mancewa suke kawai. Mutum kawai sai ya shiga jeji ko ya fita tafiya ba tare da ya yi addu'o'i ba. Ko musulunci ya koyar da komi na addu'a. Wa afta'is safari, ka'abatal manzari, su'ul munqalabi, Allah kar ka yi mun na koma gida a kakkarye. An yi haɗari ga mutum ya karye a hannu, ka karye a ƙafa, kaga za ka yi su'ul munqalabi, za ka yi mummunan komawa cikin iyalanka, kuma a samu ka rasu, ka fita lafiya sai dai a kawo wa iyalai gawa, kaga an samu matsala. Shine su'ul munqalabi, ka abatal manzari, su'ul munqalabi, wa su'ul munqalabi fil mali wal ahli. Cikin iyalaina Allah kar a yi mun mummunan makoma, cikin dukiyata Allah kar na yi mummunan makoma.